Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka. Tashar da ta saba kawo muku labaran duniya da duk wasu abubuwan da suke faruwa baki ɗaya. Za ku ji cewa sojojin Najeriya sun yi nasarar ceto mutane 15 da aka yi garkuwa da su. Wani abun takaici ya faru garin Zaria, inda wani mahaifi ya daɗe yana saduwa da 'yar cikinsa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sojojin Najeriya sun ceto mutane 15 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara tare da kashe wani ɗan bindiga. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Operation Hadarin Daji, Laftanar Suleiman Omale, ya fitar a Gusau ranar Talata. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya ruwaito Laftanar Suleiman na cewa, "Mun samu kiran gaggawan cewa 'yan bindiga sun kai hari yankin tsohuwar tasha da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Shi ne dakarunmu suka kai ɗauki." A ranar 5 ga watan Maris na shekara ta 2024, sojojin sun yi mummunan artabu da 'yan bindigar, wanda hakan ya tilasta wa 'yan bindigan tserewa, wasu suka faɗa ruwa. A yayin da suke bin sawun 'yan bindigan da suka gudu, sojojin sun kashe ɗaya daga cikin maharan, yayin da wasu suka gudu da raunukan harbin bindiga a jikinsu. A cewar waɗanda aka yi garkuwa da su sun haɗa da mata takwas da maza bakwai. Wani abin takaici irin yadda ake zargin wani uba da ya ringa saduwa da ɗiyarsa a Samaru Zaria, wanda hakan ya jefa rayuwarta cikin matsala. Bara mu kunna muku bidiyon domin ku saurara baki ɗaya.
Yake samun gaban shi a gabana. Idan ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalle, idan na yunƙuro zan tashi sai ya kwalla min mari, ya ce in koma in kwanta. Shine nan sai washe garin ranar sai ya ƙara zuwa ina ranar na kwanta ɗakin antinmu, sai ya zo ya cire, ya zo ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na tashi na je na yi. Har na kai ƙofar ɗakin antinmu zan shiga ɗakin antinmu, sai ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya. Da ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya, sai na ce mai to. Sai da na shiga ɗakin mu har na fara canza, na fara cire kaya, sai daman yana tsaye wajen windo mu, sai ya shigo ɗakin, sai ya ture ni kan gadon da muke kwana da, sai ya ƙarashe cire min siket, shi ma ya cire wandon shi, shine yake samun gaban shi a gabana. Shine nan inda ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalla min mari. Shine nan da safe na je na ce mama na, "Mama, dan Allah ki aiko gidanmu ki ce zan raka maman Gaji jaje an musu rasuwa." Sai ta ce to. Sai da ta ce min to, sai wajen ƙarfe 8 ta aiko ta ce wai in ji maman Gaji ta ce wai zan raka ta jaje an musu rasuwa. Sai babanmu ya ce to, sai na yi wanka, na yi wanka na yi wanki tukunna zan je. Sai da na yi wanka na yi wanki na je wajen misalin ƙarfe 10. Sai ta ce min me ke faruwa? Sai nake faɗa mata, sai ta ce to. Sai ta ce ta ɗauka hijabinta ta ce mu je. Da ta ce mu je, sai muka je gidan kakana, ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Sai mamana ta ce in tsaya in kwana a nan, idan ya neme ni sai a faɗa mishi duk abin da ke faruwa. Sai na ce mata to. Sai da na yi kwana 2 a gidan, sai ya aiko, ya ce ya aiko ƙanwana ya ce wai Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za ta je ta dawo, ya aka ta je ta kwana? Sai kakana ta ce don Allah a yi haƙuri, ba ta da lafiya ne, za ta rako ni amma in ta samu lafiya. Sai washe gari ya ƙara aikowa, ya ƙara cewa Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za su je su dawo, amma ta yi kwana 2. Shi ne nan kakana ta ce don Allah ya yi haƙuri. Ta ce don Allah ya yi haƙuri, sai ta sa kishiyanta ta raka ni. Da ta sa kishiyanta ta raka ni, sai washe garin rana ya ce mun, "Me yasa kika je kika kwana?" Sai na ce a hawan jinin maman Gaje ne ya tashi.
Sai ya ce min shikenan, ina son hawan jinin shi ya tashi. Sai na ce mai a'a. Shine ya ce to kin san abin da za a yi? Sai na ce mai a'a, yanzu zan ce zan aike ki wurin kawunki Magaji, ki kira min shi, zan sa mana ta cikin gida kwaɗo, in sa ma windo sakata, ke kuma ki je idan kika tashi sai ki shiga ta ƙofan baya. Sai na ce mai to. Da na ce mai to, sai na je na faɗa ma uwar gidan shi. Sai da na je na faɗa mata, sai ta ce mun to bari in taɓa windon, idan na ji shi a kulle zan ce to ki san inda dare ya miki. Sai na ce mata to. Sai da ta taɓa windon ta ji shi a kulle, ta ce to Bilki, ki san inda dare ya miki. Shine na gudu na je na faɗa ma mama na duk abin da yake faruwa.
Hadiza Abubakar, yarinya na.
Ina so ki faɗa min abin da kika sani game da abin da ya faru da ita.
Ta zo wurina da safe misalin ƙarfe 6 za su makarantar asuba. Sai ta leƙo gidanmu ta kira ni, sai take ce min in zo. Na ce mata lafiya, me ya kawo ki? Jiya ba na aika miki da kuɗin da za ki sai ƙullu ba? Ta ce eh, in dai zo. Sai na ɗauko hijabi sai na leƙo waje. Sai take ce min don Allah mama, an jima ki aika gidanmu ki ce maman Gaji ta ce in zo in raka ta jaja. Zan masa rasuwa, wanda ke raka ta ba ta bai da lafiya. Sai na ce mata lafiya? Ta ce ita dai in ce haka, idan ta zo za ta gaya min ko meye babanta ke mata. Sai na ce mata to. Da rana ta yi sai na aika yarinyar gidanmu, na ce ki je gidan su Bilkisu, in kin ga babanta kuka gaisa ki ce maman Gaji ta ce Bilkisu ta zo za ta raka ta jaja, mai raka ta bai da lafiya. Sai baban ya ce ta zo ta ce an jima za ta zo in ta wanka ta wanki. Da ta zo sai da rana ta yi misalin ƙarfe 10 sai ga ta ta zo. Ya nake ta shiga ɗaki, na ce mata kin karya? Ta ce min a'a. Sai na bata koko ta sha. Sai ta shigo ce uwar ɗaka, ba ma ta gama shan kokon ba. Sai na ce mata lafiya? Sai ta hau kuka. Na ce me ya faru? Sai take ce min babanmu ne mama, idan dare ya yi sai ya shigo ɗakin mu, sai ya ce mini in tuɓe kayana, shi ma sai ya tuɓe kayan shi, sai ya riƙa sa min gaban shi a gabana. Sai na ce to ke kaɗai kike kwana a ɗakin? Ta ce mini ai yaran yanzu sun daina kwana a ɗakin, ɗakin mamansu suke kwana. Sai na ce me yasa da ya miki biki ihu ba? Sai ta ce idan za ta ihu sai ya tsinka mata mari ya kwantar da ita, ya ce in ta tashi sai ya yi mata dukan tsiya. Daga wannan ya wuce sai ya ƙara kiran, sai ya ƙara dawowa ɗakin, ya ƙara cire kayan shi, ya ce ta cire. Ta ƙi cirewa, ya tuɓe mata, ya wurga ta akan katifa, ya ƙara yi mata abin da ya mata wancan karin. Shine ta zo take gaya min gashi gashi abin da yake yi mata. Sai na tasa ta, sai na ce mata to mu je gurin mama na mai mata bayanin abin da ke faruwa. Sai muka je gida na gaggaya mata abin da ke faruwa. Ita mama na ma ba ta da lafiya. Sai ta ce ita kuma Bilkisu, sai na ce mata to yanzu ya za a yi? Ta ce ita fa ba za ta koma gidansu ba, abin da yake mata kenan. Sai ta kwayi kwanan ta biyu a nan gida, sai ya aiko yaron shi wai Bilkisu ya aka yi daga rako ta je ta kwana har biyu? Sai mama ta ce ba ta da lafiya ne, amma tana jin sauƙi za ta rako ta. Washe gari ma ya ƙara aikowa. Sai mama ta ce ita ba ta da lafiya ne, amma za ta sa a rako ta. Sai ta haɗa ta da kishin, ta ce ta je ta raka ta, ta ba shi haƙuri. Kuma abin da ya sa aka ce ta raka ta ɗin saboda aikawa aka yi aka ce ta zo, ba wai da kanta ta zo ba. To aka ce mata in ya ƙara yin mata abin da ya mata sai za ta iya ta gudu, tunda dai ba aikawa aka yi ba. Sai ta ce to. Da ta koma washe gari da safe sai ya kira ta yake ce mata me yasa daga rako ta je ta kwana? Eh, ta ce ai ciwon maman Gaje ne ya tashi. Eh, hawan jininta ne ya tashi. Eh, ya ce mata to shi tana so na hawan jinin ya tashi kenan? Ta ce mishi a'a. Eh, ce to zai zo tsakar gida, zai ce zai aike ta gurin baban kawunta Magaji, ta je ta kira shi. Dama yana da ɗaki a zaure, akwai ƙofa ta cikin gida, akwai ta zaure. Sai ya sa mana cikin gidan kwaɗo, ya sa sakata a windo. Ya ce idan ta tashi tafiya ta shiga cikin wannan ɗakin zauren, kar ta sa sikel, kar ta sa wando, zai zo ya same ta, ba kiran kawun nata za ta yi ba. Sai ga ta zo min da gudu, jikinta sai rawa yake yi. Na ce mata lafiya? Wai in zo in raka ta gurin inna ta kallon kura. Na ce me ya faru? Ta ki tsayawa ta gaya min. Na ce in baki tsaya ba zan mare ki, na tsiki gaya min abin da ya faru. Sai ta ce mama kin ji kin ji abin da baba ya ce min, wai idan zai aike ni in kira kawuna Magaji, in na tashi tafiya ba zuwa kiran shi zan yi ba, Ya buɗe ɗaki, ƙofa ta zaure, wai ta shiga ciki zai zo ya same ta. Shine ta gudu ta zo take gaya mu.
Sunana Isiyaka Dahiru Samarin Zaria. A ni ne mijin mahaifiyan Balkisu wanda ubanta ya yi mata fyaɗe daga Samaru. Muna bibiyan wannan case ɗin tun daga ran da aka fara magana a hannun 'yan sanda na DPO Samaru. Mun bibiyi case ɗin nan, a shi mai laifi har an kai gaban da ya faɗi lalle ya amsa laifinsa, ya yi wannan kuskure ne a gaban DPO, a gaban jama'a a ofishin DPO. Daga nan DPO ya ce ba zai iya kashe wannan case a nan ba, zai tura mu helkwata. To a daga jiya kenan zuwa yau, yau aka ɗauko mu zuwa Kaduna nan ta CID. Mun taso daga can da komai namu, ainihin abubuwan test ɗin da aka yi da sakamakon duk da abin da ya faɗa mun zo da shi. Sai da muka fito police station, mun zo daidai North Gate, sai ga mai anguwa ya shigo da wani certificate yana ba ɗan sanda cewa gashi mai.
Bayan shigarsa koman 'yan sanda inda ya karɓa laifinsa, daga bisani aka ce wai yana fama da matsalar taɓin hankali. To sai dai mu ce Allah ya kyauta. Wannan abin yana faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba a ko'ina. Wannan abin ya sha faruwa da 'ya'ya mata, wanda yanzu za ka ji an ce an ma wata fyaɗe, wasu kuma suna abin da bai dace ba. Duka sai dai mu ce Allah ya mana maganin wannan abubuwan da ke faruwa baki ɗaya. Wayannan da aka yi nasarar cetowa, Allah ya ba da ikon ceto sauran wasu wanda suke hannun wayannan mutane. Allah ya ceci musulmi a duk inda yake. Allah kuma ya taimaki musulmi a faɗin da na faɗin duniya baki ɗaya. Wannan nasaran ana so a dinga yin ta a koda yaushe, domin kuwa mutane na cikin wani hali, inda ko a baya-bayan nan wasu 'yan Boko Haram suka sace wajen mutum 100 a jihar. To duka dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya mana maganin bala'in nan baki ɗaya. Ɗan uwa, kada ka manta, idan wannan karan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Wannan shi zai ba mu daman kawo maku sauran rahotanni akan duk wasu abubuwan da suke faruwa a duniya da Najeriya baki ɗaya.